Zubewar maniyyi daga farji bayan saduwa, ejaculate leakage, abu ne na ɗabi'a da yawanci ma'aura ke gani. Ba matsala ba ce kai tsaye, kuma ba yana nufin cewa maniyyi ba zai iya shiga mahaifa ba. Abubuwan da ke jawo hakan: 1. Yanayin jiki. Farji da bakin mahaifa, cervix, ba sa rufe gaba ɗaya, don haka ruwan maniyyi zai zuba daga baya. Zai yi kama da yana fita duka, amma wasu ƙwayoyin maniyyi tuni sun riga sun shiga cikin mahaifa kafin ruwan ya zubo. B. Yawancin ruwan maniyyi, idan adadi ya yi yawa, ba duka zai iya shiga ba, wani ɓangare zai zubo. Matsayin mace bayan inzali: Idan mace ta miƙe tsaye nan da nan bayan saduwa, ruwan maniyyi na iya fita da yawa. Kwanciya na ɗan lokaci bayan inzali na iya taimakawa ƙwayoyin maniyyi su yi tafiya cikin mahaifa kafin ruwan ya fara fita. 4. Sifofi na ɗabi'a. Wani lokaci siririn ruwan maniyyi, watery semen, baya da nauyi sosai, don haka yakan zubo da sauri. Bayanin biyar na abubuwan jiki na waje. Idan akwai zubar ruwa ko yawan mucus a farji, hakan ma yana iya haɗuwa da maniyyi ya sa ya zubo da yawa. Abin da ya kamata a sani: Wannan al'ada ce, kuma ba yana nufin mace ba za ta iya ɗaukar ciki ba. Miliyoyin ƙwayoyin maniyyi suna shiga mahaifa cikin 'yan mintuna bayan inzali, kafin wani ya zubo. Zubewar baya hana ɗaukar ciki, muddin akwai ƙwayoyin maniyyi masu ƙarfi da motsi. Ga wasu shawarwari da mace za ta iya yi bayan saduwa don ƙara damar samun ciki: 1. Kwanciya bayan inzali. Bayan inzali, mace ta zauna a kwance na tsawon 10 da 20 minutes. Wannan yana bawa ƙwayoyin maniyyi lokaci su yi tafiya cikin mahaifa kafin wani ruwan ya zubo. B. Tashi ƙafafu dan sama. Wasu mata suna ɗaga ƙafafu sama, misali ta jingina su a bango, na 'yan mintuna. Wannan yana taimakawa ruwan maniyyi ya fi karkata zuwa cikin mahaifa. 3. Guji yin wanka da wuri. Yin wanka ko amfani da sabulu ko ruwa a farji nan da nan bayan saduwa na iya rage yawan maniyyi da ke shiga. Kula da lokacin haihuwa, ovulation. Haihuwa tana faruwa idan mace ta sadu da mijinta a kwanakin da take da ƙwai, fertile window, wato kwanaki 5, 6 kafin ovulation, da kuma rana 1 ko 2 bayan ovulation. Hakan na ƙara damar samun ciki sosai. 5. Guji kayan shaye-shaye da damuwa. Sigari, giya, da yawan damuwa suna rage ingancin maniyyi da ƙarfin mace wajen haihuwa. 6. Abinci mai kyau da ƙarin sinadaran gina jiki. Abinci masu ɗauke da folic acid, zinc, vitamin C, vitamin E, da omega-3 suna ƙara lafiyar maniyyi da ƙwai. Misali, kifi, kabeji, alayyahu, ƙwai, gyaɗa, madara, da kayan marmari. Ka tuna, duk da zubewar wani ɓangare na ruwan maniyyi, ƙwayoyin da suka shiga cikin mahaifa sun isa su jawo ciki.